Ɗan Adamu da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce kawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye, ba shi bane alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, sai Rabbi ya hukunta. Wani zama, wani zama, wani zama, sai Rabbi ya hukunta.
Ina son ki, Salma.
Ina son ka, Kabir. In ba kaddara ba, ba abin da ya isa raba ni da kai.
To ai ni da ke ganin nan ko kaddaran ma ba ta iya tarba da ke wallahi.
Kai kai. Ko baka ji ni bane ni? Ka ce kaddara ma bata isa ba? To ga kaddaran na zo na kuma isa dan uba. Ke wuce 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 ciki. Kai wallahi ka kiyaye ni, Allah ka ji na gaya maka. Wallahi ka kiyaye ni. Wai kai kar ka sake bani haƙuri. Wai kai so nawa zan gaya maka maganan nan ne? So nawa zan ce ka kiyaye ni ne? So nawa zan ce ka daina zuwa ƙofar gidan nan ne? Ban raba ka zuwa ƙofar gidan nan ba. So nawa ina gaya maka? Nace so nawa ina gaya maka? So kake kai dole dole sai ka kangaran min da ya? Dole sai ka hure mata kunne? Eh? Shikenan dole sai ta yi kai dole sai ta yi abin da kake so. Ba za ka bari mu da muka haife ta mu gaya mata ga abin da muke so ta yi ba, a'a sai wanda kake so. Kai wani irin mugu ne kai da Allah da annabi. Wani irin mara imani ne kai. To billahi azim Allah zan ci mutuncin ka, wallahi zan sa ni walki ne, Allah zan shiga daidai da kugunka, duk bala'in da kake ji zami da kai. Wallahi zan sa a yi maka ihu barawo wata rana angon nan a rataya maka taya a ƙona ka, shikenan a huta. Matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Shegen kai him gammo huta ko ka bar mun ƙofar gida. Ba ka tafi ba? So kake sai na afka ka afka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama aka ce da karen gidan ka kan ga karen gidan wani. Ko ina ta samo wannan dan shillon. Kai! Kina ina? Kin ji fa irin rashin mutunci da yarinyar take yi. Dan mu ba mu isa mu gaya miki ba. So nawa ina muku iyaka da shi. Amma saboda tsabar fitina da rainin hankali, wato mu ba mu isa mu gaya miki ba kenan ko?
Ai ni ban san me yarinyar nan ta ɗauke mu ba. Ta ɗauke mu mutanen banza marasa muhimmanci a idanta. Idan ba haka ba har ta isa mu mata magana, har ta isa mu mata magana ta ki ɗaukan abin da muka ɗauka, muka gaya mata. Ai yanzu ne ga ka gata. Ya kamata yanzu ka ɗau mataki da kanka.
Ai ko wallahi dole gyaɗa ta mai. Dole gyaɗa ta mai, idan kuma ta ki wallahi sai ta sha matsa. Allah kin ji na gaya miki ba dai rainin hankali ba. Dan kundin ubanki alƙur'an. Gafara. Allah sai kin ga mu.
Malam.
Gaya mun.
Kin ga irin sakamakon da kika ja ma kanki. Kin ga irin dukan da kika ci a gurin mahaifinki. Sakamakon rashin ji da taurin kai irin naki, ki duba dukan da kika ci a gurin mahaifinki. Haba Salma. Salma, me kike so ki zama? Salma, ba kya gudun bacin ran iyayenki? Ba ki da matsalar da ya wuce ki samu au damuwa, Salma.
Mama, dan Allah ki haƙuri, mama.
Salma, me za ki gaya min? Burinki ya cika. Kin nuna ma duniya waye ke kuma waye mu. Ba ki da abin da za ki gaya min, Salma.
Mama, dan Allah ki haƙuri, mama.
Don Allah.
Ɗan adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa.
Ki haƙuri mama. Ba komai.
Yawan muradi har zuciya ya gamsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa.
Salma, me yake damun ki? Salma, me yake faruwa? Allah ka ga me yake faruwa, Allah kai ka san zuciyar bawanka.
Zai tarbiyyar iyaye a zahirin hangen ta wuce ƙawaye.
Allah ka baiwarka, Allah ka yanta min ita, ka shirya min ita.
Wani lokacin abin da kai ka so a raye ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama,
Emeka, why are you disturbing yourself? I'll be in Lagos next week. I will settle your money. Okay, I'll call down. Okay, we talk. Thank you.
wani zama, wani zama,
Okay, bye bye. A'a.
wani zama, sai
A'a, a'a. Yanzu ke dan Allah da Annabi tun ɗazu ina so zan fita ofis kike zaman ki. Yanzu ba ni jakar zan fita.
A'a, ni fa ba na son zolaya.
wani zama, wani zama,
Zulaya?
Ba ka so in faɗi abin da na gani?
sai Rabbi ya
Kin gane ko? Ba na so ki faɗi ba ne, amma na san ki ne duk lokacin da zaki bi ni sai ki zuga ni ki ta zuzuta ni kamar wani mai martaba. Ana san ki.
Ai mijina sirrina kuma matsayinka ya wuce na sarki a wajena.
Allah ya saka da alheri. Godiya nake.
Ai aljannata tana tattare da kai, sai na maka biyayya sannan in dace.
Wato babu shakka annabin rahama ya yi gaskiya. Wato a cikin hadisi inda annabi ke cewa a cikin ni'imomin duniya mutum ya samu mace ta gari yana ɗaya daga cikin ni'imomin duniya. Kuma babu shakka ina godiya ga mahalicci Allah da ya bani ke a matsayin matata, wato iyalina.
Ni ma ina godiya ga mahalicci da ya bani kai a matsayin mijina.
Allahu akbar.
Ni gani nake babu wata mace da ta kai ni dacen miji a duk faɗin duniyar nan. Ka kasance garkuwa a gare ni, mai kare ni wanda ke bani kula a ƙarƙashin inuwan aure.
To alhamdulillah, yanzu roƙon da nake miki ba na jakata an samu fita. Ah, to sai kin durƙusa kuma a kira waccan ta waje ta shigo.
A'a.
Ah, wa alaikum salam.
A'a. Ko ke ce a gidan tamu?
Lafiya lau. Wallahi alhamdulillah. Wallahi lafiya ƙalau. Wallahi lafiya ƙalau. Allah sarki. Ah, to kuma dai wannan to na gode.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kare, a dawo lafiya.
Madalla. Ubangiji Allah ya biya irin wannan biyayya da kike min.
Amin summa amin.
Allah ya baki ladan a ranar gobe.
Amin summa amin.
Ina roƙon Allah kina shiga aljanna biyo ki a baya.
Amin summa amin. Amin.
To dan zauna mana. Bari in dan je kasuwan nan. To madalla.
Lafiya ƙanwata?
A gaskiya Anti Maryam, ba zan ɓoye miki ba, akwai matsala.
Ta mece ce?
Me yasa mama da baba sun gagara fahimta ta? Tsananin son da nake wa Kabir ya wuce tunaninsu. Amma na san ke yayata ce, za ki fahimci soyayya fiye da su. Don Allah don Annabi ki fahimce ni.
Salma, na fahimce ki kuma na fahimci yadda kike ji. Saboda ko ba komai ni ƴa mace ce, na san raɗaɗin soyayya. Musamman ma a wajen mu ƴaƴa mata Salma. Abin da nake so ina so ki tambaye kanki saboda ko da wani lokaci. Salma, idan kika tsinci kanki a yanayin da kowa ya kasa fahimtan ki, sai ke kaɗai kika iya fahimtan kanki, shin ya zaki? Me yasa ke kika kasa fahimtan kowa a wannan gaɓa? Ba zan ɓoye miki ba, dole mama da baba ba za su so wannan yaron da kike mu'amala da shi ba.
Anti,
Ƙwarai kuwa.
me yasa?
Saboda sun samu labarin akan ba mutumin kirki ba ne.
Wannan duk ƙarya ne, duk zance ne na mutane.
Idan ma dare ne a rasa akan wanda za a yi sai shi kaɗai.
Anti, don Allah ki fahimce ni. Maƙiyanmu ne da ba sa so na tare da shi, shi yasa suke ta wannan surutun. Ba don komai ba, don su ga sun raba ni da shi. Anti, ni na san Kabir ba shi da wani aibu ko kaɗan.
Ke ma kin sani. Domin kuwa sau biyu muke zuwa gidan nan da shi. Kin san da yana da wani matsala? Ai da kin sani, anti. Don Allah anti, ki faɗi gaskiya. Kin ga wani abin ƙi ne a tattare da shi?
Salma, ki sani shi fa mutum dare ne wanda bai da iyaka, sannan kuma sanin halin mutum sai Allah. Don haka bai kamata soyayya ta rufe miki ido ta zo ta jefa ki cikin babban matsala ba.
Babu matsala a soyayyata da Kabir. Hasali ma raba ni da shi da ake so a yi, shi zai haifar da babban matsala. Domin kuwa ni ina da tabbacin Kabir mutumin kirki ne.
Yana mutumin kirki amma yake shan giya?
Wannan ƙaddararsa ne ya zo a hakan. Bayan shan giya, ai ba shi da wani aibu kwata-kwata na gani.
Salma, ai shi ko yake da babban aibu, ya kamata a cikin yi wa kanki karatun ta nutsu. Banda hauka irin taki, akwai aibun da ta wuce shaye-shaye irin ta giya?
Haba anti, ni a tunanina na zo gurinki don ki goya min baya, amma sai ki goya wa mama da baba baya?
Mafitan kenan abin da mama da baba suka faɗa, ki rabu da shi. Domin na tabbatar bai dace ya zama mijinki ba.
Sai an jima.
Tafiya zaki? To ki tsaya mana ko abinci dai kiya ci ko?
Sai an jima.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya.
Nana kenan, kin ji abin da yake faruwa. Na ƙi miki magana a gaban inna ne saboda na san ba za ta taɓa ba mu goyon baya ni da ke ba. Saboda kin san halayensu kusa ɗaya da mamana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan kina ji kina gani za a raba ki da farin cikin ki, za a raba ki da soyayyar ki saboda wasu munafukai da ƴan gulma da tsurku?
Ai in gaya miki tsanar tasu kullum ƙara ƙaruwa take, tana haɓaka kamar wutar jeji.
To me za ki yi kenan?
Ba zai yiwu ba, kuma ba zan taɓa yadda ina ganin hakan ya faru ba.
Me kika shirya yi akan hakan?
Ai dole na yi yaƙi akan soyayya, sabida ni na gani na ji ina son sa, to waye isa ya hana ni? Ke dai bari.
Amma ba kya tunanin hakan zai iya haifar miki da matsala? To tukunna ma, tunda wannan abin ya faru kin samu kin zauna kin yi magana da su?
Na kira shi ya fi so nawa, bai ɗaga wayata ba, ko da shike na san fishi yake, amma zai sauko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata kin sani a cikin damuwa. Sai dai babu shakka damuwarki damuwa ta ce. Amma sai dai matsalar Kabir guda ɗaya ne, wannan shan giyan da yake yi.
Nana kenan. Ai idan Kabir sabon gari ga baki ɗaya ke sha ba giya ba, ni bai dame ni ba. Ni a haka na gan shi nake son sa, kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
To ai ni ma na goya miki baya akan wannan ƙadamin. In baki yi soyayya ba me zaki yi?
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya.
‘Yan mata, ‘yan mata, salamu alaikum. Sannu ko? Kina lafiya? Ya gida?
Lafiya.
Sorry, da farko dai sunana Hamza. So na ga kin wuce ta can ne, so na so in shigo da mota kuma na ga motar ba za ta shigo ba. Na ga ya kamata dan biyo ki in raka ki kuma in tambaye sunanki. In kin bani dama kuma zan dan zo gidanku sai mu yi magana.
To ai ni na ɗauka tambayar wani waje kake. Ko ce min za ka yi don Allah wa kin san wani kaza ko wani gida? Kawai ka tsayar da ni? Ka ce wai ka ga ina tafiya a ƙasa bai dace, wa ya tambaye ka?
So no, ai tambaya kenan dama in tambaye sunanki, ina kike, ina ne gidanku.
Akan wani dalili?
Saboda kamar ina so mu dan ƙulla ƙawance ni da ki.
To kaga maza ka fita ido na. Kaga tafiya ta?
A wani zama suka yanke sai ya aure ta.
Jimana, zo ki tsaya ki ji.
A wani zama ita ko da wanda take kuma buri. A wani zama iyaye ke haɗa auren dole.
Calm down, abokina. Me ke faruwa?
Me na yi to?
To ai na ga ka gane ƙoƙarin ka duka kawai kana so ka huce akan kayan mayan nan.
Ka dora, na san me yake damun ka.
Calm down mana kebi, me haka?
To me ne kuma?
To ai na ga kwata kwata kana so ka huce akan kayan shaye-shayen nan. Wato na san abin da kake damuwa da shi ba zai wuce wannan yarinyar ba.
Bawan Allah nan ban san me na masa ba. Ya tsaye ni, ya takura mun. Kawai saboda na ce ina son yarsa.
Wato na sani yadda ke ji bro. Amma ina so in gaya maka ka kwantar da hankalinka. Ka san kowace soyayya akwai ƙalubale a cikinta. Dole ka shiga damuwa, amma bai kamata a ce ka share kiran wannan yarinyar ba gaskiya. Kamar yadda kake cikin damuwa, haka yarinyar da take cikin damuwa. Ya kamata ka yi mata adalci ka ɗau wayarta.
Gaskiya ba zan iya ɗauka ba, kawai ka bar ni.
Masoyiya a bar ƙauna, ya kike? Ya gida? Fatan dai kowa yana nan lafiya dai ko? Wallahi tun ɗazu ina nan ina ta jiran ki tuntuni kuma baki fito da wuri ba. Fatan dai lafiya ko?
Masoyiya, wace ce masoyiyarka? Ka ji abin da kake cewa kuwa? Ka je can ka nema masoyiyarka, amma a nan babu wata masoyiyarka, dan da aure ka wallahi gwara mutuwata.
Inna lillahi, haba Salamatu, ke ko an fi sabilillahi yanzu irin wannan magana ai bai kamata ki faɗi ta. Na fuskanci kamar ranki ma ɓaci ma yake kike magana. Kin gane?
Ta ya raina ba zai ɓaci ba? Ana neman a ƙababa min abin da bana so. Dole ake yi? Me yasa kai ba za ka fahimta in mace ba ta son ka ba? Haka kake da naci?
Ai abin da ni nake nufi, bai kamata shi bawa wai dan ya ce baya son abu lokaci ɗaya kuma a tafi ba. Ai ina jira ne zuwa lokacin da Allah zai kawo nan da zaki canza. So na san shi bawa yana Allah kan iya canza bawa cikin kamar kiftawar ido ne.
Au, to kar Allah Ubangiji ya nuna min ranar da zan shirya. In dai a kanka ne wallahi. Na tsane ka, mai son ka ma ba na son sa wallahi.
Ki ji mana, zo ki ji. Ah, Salamatu. Salam, ba komai, zaki canza na sani next time, wannan ba wani abu ba ne yayi. Eh, ba wani abu ba ne, it's normal ne, yana faruwa.
Dama tana zuwa sau guda a rayuwa, amma idan ta wuce samunta ne akwai wuya. Ɗan Adam da buri yake ko ina a ransa, duk da bai da masaniyar mai rayuwa ta ƙunsa. Yawan muradi har zuciya ya ginsa, amma sai yadda Allah ya nufa da lamuransa. Kamar Rabbana sai ki bi tarbiyar iyaye, a zahirin hange ta wuce ƙawaye. Wani lokacin abin da kai kaso a raye ba shi ba ne alkhairi in ka kiyaye. Wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama, wani zama sai Rabbi ya hukunta.